A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin gas ya tashi sosai a sassan Jamhuriyar Nijar, lamarin da ya jefa mutane cikin wani yanayi, musamman a lokacin azumin watan Ramadan. Bayan haka za ku ji hirar da Muryar Amurka ta yi da wani ɗan Najeriya mazaunin jihar Florida da ke nan Amurka game da zuwan tsohon shugaban Amurka Donald Trump birnin New York don fuskantar tuhuma. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman da ma labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu saurare, Assalamu alaikum, cikakkun labaran duniyar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a birnin New York, inda ake sa ran zai kwana a gidansa na ƙasaita na Trump Tower kafin gobe Talata da zai miƙa kansa kan tuhumar aikata laifi irin ta farko da ake masa. Ba a san yadda Trump zai bayyana, wato ba a san yadda bayyanar Trump za ta kasance a kotun ba. Amma lauyoyinsa sun ce ba zai karɓa laifi kan cajinsa da ake yi da alaka da biyan kuɗi dala 130,000 na toshiyar baki ga wata jarumar fina-finan batsa kafin samun nasararsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2016, domin rufe mata baki kan ikirarin cewa ta yi mu'amala da shi a can baya. Trump dai ya daɗe da musanta wannan zargin. Jami'an da ke da alaka da tuhumar sun ce a makon jiya wasu mataimakan alkalai sun tuhumi tsohon shugaban ƙasar mai shekaru 76 da aikata, wato da laifin aikata ba daidai ba har 30. Idan ya gurfana a gaban alkali Juan Merchan na kotun kolin jihar New York, za a ɗauki tambarin yatsun Trump kamar kowane wanda ake tuhuma da aikata laifi, a kuma ɗauki hotonsa da lamba. To amma hukumomi sun ce saboda girmama matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa, da wuya a ɗaure shi da ankwa ko kuma a bayyana shi bainar masu ɗaukar hoton waɗanda ake zargi da aikata laifi. Wata kafar yada labarai mai goyon bayan gwamnatin Taliban a Afghanistan ta fitar da wani faifan murya da ake zargin shugaban wani ɓangare ne na ƙungiyar IS yana bayyana irin gagarumar asara da kungiyarsa ta yi. Shahab Al-Muhajir, mai da'awar shugabancin IS Khorasan ko kuma ISIS-K a taƙaice, ya faɗa a harshen Pashto a wani sako da ya aike wa ƙungiyarsa cewa mayaƙan mu kalilan ne suka rage da rayuwa, kuma adadinsu bai fi a ƙirga da yatsun hannu ba. Kwamandan mayaƙan ya kuma yi batun kashe wasu manyan shugabanni a mai da hare-haren ta'addanci kan maboyar 'yan ƙungiyar ta ISIS-K da Taliban ke yi a Kabul, babban birnin ƙasar, da kuma wasu wurare na Afghanistan. A yau Litinin ƙasar Philippines ta bayyana karin sansanonin sojan ta huɗu da Amurka za ta yi amfani da su, wanda kusan ya ninka adadin da aka shata a yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa da ke da manufar ƙarfafa da daɗaɗɗen ƙawance tsakanin ƙasashen biyu. Faɗaɗa yarjejeniyar haɗin gwiwar na tsaron yana bayyana irin muhimmancin Philippines ga ƙasar da, wato ga ƙasar Amurka da ta yi mata mulkin mallaka, wanda kuma ke zuwa daidai lokacin da ake samun ƙarin damuwa kan ayyukan China a kudancin tekun China da kuma takaddama kan Taiwan mai cin gashin kanta. Yarjejeniyar, wadda aka rattabawa hannu a shekara ta 2014 a ƙarƙashin mulkin shugaba Barack Obama, tana baiwa Amurka damar amfani da sansanonin sojan Philippines domin horarwa ta haɗin gwiwa da girke kayan aiki da kuma giggina wuraren aiki kamar titin jiragen sama da adana mai da gidajen sojoji, to amma ba zama na dindindin ba. Babban hafsan tsaro Carlito Galvez ya bayyana sansanonin a matsayin muhimman wurare, kana ya bayyana cewa Philippines na da wani alhaki kanta ga al'ummar ƙasa da ƙasa a kudancin tekun China. To kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wata bita da ƙwararru masu zaman kansu na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi kan halin da ake ciki na kare hakkin ɗan adam a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya nuna yawaitar rikicin ƙabilanci da kuma cin zarafi mai tsanani a duk faɗin ƙasar, inda yara ƙanana suka fi fama da munanan cin zarafi a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da jami'an tsaro da kuma kamfanonin sojoji da na tsaro masu zaman kansu. Abu ne mai wuya a sami wata ƙasa da ke da tarihin kare hakkin ɗan adam mai matuƙar tayar da hankali da sauran ƙasashen duniya suka manta da ita, in ji Volker Turk, babban kwamishinan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, a jawabinsa na buɗe taron Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Juma'a. Ya ce mutanen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suna fuskantar yanayin yau da kullum na tashin hankalin ba zato ba tsammani, inda ake amfani da tsaro a matsayin makami da mummunan rauni wanda tashin hankali na shekaru ya haifar.
Ya ce yara ba su tsira daga ɓarnar da rikicin da ya ɓarke tun a shekara ta 2012 ya haifar ba, inda ya ce musamman 'yan mata na fuskantar munanan ayyukan lalata da ke da alaƙa da waɗannan rikicin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To da farko za mu buɗe taskar rahotanninmu da jamhuriyar Nijar, inda ake fuskantar rashin iskar gas a jihohin ƙasar, har ta kai ga yanzu daga Najeriya za a shigo da gas ɗin, kuma farashinsa ya linka har sau biyu. Rahotanni daga sassan ƙasar dai sun tabbatar da yadda matsalar ta jefa jama'a cikin mawuyacin hali, musamman a lokacin azumin watan Ramadana da jama'a suka fi buƙatar sa domin gudanar da al'amuran yau da kullum. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Matsalar dai ta yi tsananin da babu inda za ka tarar da ana sayar da iskan gas a ƙwaryar birnin Agadez, kuma haka abin yake a sauran jihohin Nijar. Ko da yake ana samun wasu da ke sayar da gas ɗin a bayan fage da tsada, inda yanzu haka farashin gas ɗin ya ninka har sau biyu, lamarin da matsalar gas ɗin ya dagula wa magidanta lissafi.
Gas ya ba mu wahala sosai. Ni yanzu na fi sati 2 ban da gas. Ina cikin wahala, ga watan azumi Ramadan ya kama, kuma muna wahala gawayi, sai mun hura gawayi ya kama mu shiga aiki. Wallahi ni butaki na ya fi sati ma inda na kai shi har ba a samu gaskin ba. An nema, an nema, kullum in tura sai a ce babu. Mu dai mata mun wahala.
A yanzu a rayuwar mu ta Nijar mu babban matsala ce. Yanzu da ya kana gani ga tsadar rayuwa, komi ya tashi. Na ce maka jikka 8 muka so gas, abin jikka 4, jikka 8 shekaran jiya aka sauya mana shi. Ga tsadar rayuwa, talaka ina za shiga?
Duk da Nijar na da gas ɗin, yanzu haka kamfanin da ke samar da gas ɗin ga 'yan kasuwa na shirin shigo da iskan gas daga tarayyar Najeriya domin cike giɓin buƙatar gas ɗin da al'ummar Nijar ke da ita. Ali Sidi Muhammad, shugaban ƙungiyar masu sayar da gas a Nijar.
Wannan crise da ta zo ba mu san da shi, sai dai ta zo ba mu da labari. Mun kira Sonidep, sun kaci za su kawo daga waje, daga étranger. Muna cikin wannan abu har yanzu ba mu gane ba, har yanzu babu komi, muna jira. Akwai masala da yawa, akwai mutane wanda suka zuba kuɗin su tun yaushe a Sonidep ba su samu gas, kuɗin su kuma yana can wajen abin ga Sonidep. Sun samu wahala, sun samu masala cikin wannan abu.
Iskan gas ɗin dai shine makamashin da galibin magidanta suka dogara da shi wajen girke-girke. To sai dai ƙungiyoyin da ke yaƙi da tsadar rayuwa na ganin muddin gwamnatin Nijar bata tashi tsaye ba, to fa lamura na gab da taɓarɓarewa, domin da makamashin gas ɗin ne ake gudanar da al'amura na yau da kullum. Muhammad Abubakar shine shugaban ADD sai wadata, ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar.
Abin ya zama to la haula wala quwwata. Kuma da abin ma zama to ban matsala har kuma abu daidai cikin watan azumi. Mun ga wanda suka sai jikka 10. Kenan kaga abun ya wuce ma matsala kwa. Fi sibila tun da yanzu gas ya zama to abun da yake ya zama to yau da gobe kullum da shi kowa yake amfani. Kenan wagga ba karan matsala ba ce. Surtu ga wanga lokacin da ke ana amfani da shi. Ya kamata gwamnati ta shiga ciki bincika ga wani ne ka la paske yau talaka in ya kuka ba da zaka kara sai wurin gwamnati. Gwamnati ne ya shiga duk inda da ko tarnaki da ko wani abu ke da ya cije, gwamnati shine za ruwa ya tsaki a samu mafita. Jama'a, in ka ga da suke neman gas sai ma hankalin ka ya tashi. Tun da kaga mutane da sayatawa mai ƙaramin ƙarfi yau daga zai kai mai babban ƙarfi daga, to yanzu ka gani gas ya kai ya wuce misali, to kenan talaka za.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. To yanzu kuma za mu dawo nan Amurka. Kamar yadda kuka ji a labaran duniya, a yau Litinin ne tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya isa birnin New York don gurfana a gaban wata kotu a gobe Talata akan tuhumar laifin biyan toshiyar, wato kuɗin toshiyar baki da ake masa. Babbar editar sashen Hausa Grace Alheri Abdu ta yi hira da ɗan Ladi Suleiman, wani ɗan Najeriya da ke zama a jihar Florida a nan Amurka, a kan batun, inda ta fara tambayarsa yadda jama'a ƙasar ke kallon lamarin.
To, ya dangantaka wanda kika tambaya. Wasu suna fara yadda aka gudanar da abubuwan yanzu, wasu kuma wanda suke goyon bayan nasu su suna ganin kawai sharri ne da ake kulla masa don an ga yana nema ya sake takara na kujeran shi shugaban ƙasar ne, so suna ganin in an yi masa haka din to baya da zai shi mutane su zaɓe shi. To amma ni dai a ra'ayina na ganin dai wannan ya nuna doka dai ana nan ana abubuwa, ba dokan nan ba ta tsoron kowa, ba ta raga ma kowa. Inda laifi din yadda aka ce, to ya kamata a je kotu, a je inda za a tattauna. Don a nan kasan magana ne dai na mutum ana tuhumanka, shi je wanda ke tuhumanka sai ya je kotu din ya nuna dalilin da ya sa yake ganin kamar kai laifi din. Amma in ba aka ba, wannan dai kawai magana ne.
Wato kamar masu sauraron mu da suke waɗansu ƙasashe daban da Amurka da suka san tsarin yadda shari'a take tafiya a nan ƙasar, za su so su san menene tasirin wannan zuwan shi shugaba Trump ɗin nan New York inda ake tuhumar shi.
A nan da ka'idan shari'ar nasu, inda aka tuhume ka, garin da aka tuhume ka, can za ka je gaban alkali. Ba wai kai ka zama inda kake ba ka ce za ka yi magana kan waya ko kuma wani hanyar da za a yi magana. Inda cajin da aka maka, in alkalin ya yarda kuma bai son ka je can din, za a iya tura shi loya ɗinka ya je ya tsaya matsayinka. To amma wannan ɗin shiga na farko, na jin alkalin yana son ya ga fuskan shi, ya zo a gaban shi ya ansa.
To yaya kake ganin wannan tuhumar shi tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ɗin nan da aka yi zai shafi niyyar shi ta tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2024 na nan Amurka?
Ni gaskiya a gani na, a ra'ayina, ko ya aka juya wannan magana da shi yana dai gaba. Don na ga siyasa ne ta zama, ko siyasa ne ko dai halayen mutane ne suka canja ra'ayinsu, ban gane ba. Don ko in ba haka ba, da ma da farko ma bai samu shiga zai zama shugaban kasa ba lokacin da aka ya fara wannan da ya jefa hulan shi cikin abin zai takarar. Akwai abubuwa da yawa da aka kawo in da can can ne dama wannan da ya riga ya disqualify din shi, amma mutane dai suka ce suna son shi.
A gaida Grace Alheri Abdu da ta yi hirar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
Najeriya, kamar sauran ƙasashen duniya, tana fuskantar ƙalubalen rashin ayyukan yi wa matasa waɗanda su ne kusan kashi 70 na al'ummar ƙasar. A rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a baya-bayan nan, daga cikin fiye da mutane miliyan 200 da ke Najeriya, fiye da mutane miliyan 66 ne ba su da takamaiman aikin yi. Kan haka ne al'ummar ƙasar suka fara samar wa kansu sana'o'i don rufa wa kansu asiri ba tare da jiran aikin gwamnati ba. Sabo Isa wani matashi ne da ke harkar sai da 'ya'yan kaji, ya ce ya fara sana'ar ne ba tare da kuɗi masu yawa ba.
Sana'ata shine harkan kiwo, kaji da sauran dabbobin ma.
To ya aka fara wannan kiwo?
Ni dai na fara kaɗan kaɗan. Na gode Allah, shi akwai office na business development. So shi shugaban office ɗin, director ɗin, shi ya kira ni sai yake nuna min ga yadda zan yi. So ikon Allah muna tafiya tare da shi dai, sai wani kamfani daga Ibadan suka kawo mashi maganan cewar to suna so ya dan infayin din mutane akan harkar kiwo, kiwon kaji. Sai ya karɓe su, da ya karɓe su sai ce to zama desk officer akan abun saboda ido na ya ƙara ganewa yadda zan yi da yadda kuma zan iya koyar da wasu gaba. Masha Allah, yanzu dai ya kai ga cewar ni ne nake dealing da kamfanin direct daga Ibadan zuwa wannan wajen.
Amma kamar za a ce ka fara da kuɗi mai yawa kenan ko?
Gaskiya lokacin da na shigo ofis ɗin nan ban fara da ₦10 nawa ba. So sukan kawo mu. So bayan an kwana ɗaya biyu haka sai in tattara abun da ni na samu nasu sai in ba su. So abun da ya zama na ofis kuma nawa sai in ɗan yi amfani da shi haka. So har ya kai ga na buɗe shago. Za su kawo kaman guda 3,000 ko 4,000 ko 5,000. Sai a ce ma wannan Friday ɗin ta wuce ma sun kawo kaman guda 10,000 ne.
'Ya'yan kaji.
'Ya'yan kaji day all. So a yanzu haka dai daga Juma'a zuwa yau dai ina ganin yanzu ban da guda 200 ma a ƙasa sun ƙare.
Hajiya Maryam Sani Abubakar ta ce ta yi shekaru da dama tana jujjuyawa da sana'o'i daban-daban da har yanzu take samun rufin asiri.
Da ne muka yi zama sai dai miji ya kawo ya baki, in babu kuma ku dunkule. To amma yanzu sun bar mu mu nema mu rufa wa kanmu asiri da yaranmu don su samu karatu.
Ya wace sana'a kike yi?
Farko da kitso na fara. To da girma ya kama ni ina dan taɓa ɗinki, ina kitso na kitson nan kuma na yi auren yarana da shi. Na saya musu abubuwa lokacin ana zamanin murzani, na saya musu kowane ne aurenta da murzaninta da gwal ɗinta. To ya zama ga ɗan girma kama ni da ciwon ido. To shine yanzu sai ina sai da kayan miya, ina zuwa in saro gwanjo a kasuwa, duk inda zan tafi zan tafi da shi a jaka. Su ɗan kunne, to an koya mana yin ɗan kunnen nan muna yi. An koya mana abubuwa da yawa dai wanda mun ga gajiyarsa kuma muna cin moriyarsa. Mazanmu kuma suna cikin jin daɗi. Domin me? Kafin miji ya kawo miki kin yi, Yana zuwa ya gaya za a yi, sai tarar kin gama, sai ya fi ki farin ciki. To kin ga inda muka ji daɗin sana'a kenan.
To amma matasan yanzu suna ganin kaman wato irin waɗannan sana'o'i sai kana da wani jari mai girma. Ku a lokacin nan kuna da jari masu kauri ne kuka ci gaba da samun irin waɗannan sana'o'i?
A'a, ɗan abin da kake rena wannan, in har ka ririta shi, miji zai kawo ya ɗan baka kai maneji. Domin ni da na fara, jari na da na fara 5,000, amma a yanzu alhamdulillahi ƙauye nake kai kaya. In na je ƙauyen zan zo da kuɗi na sama da 30,000, zan bar bashi a can. To kin gani, idan na ce duk zan tarin tattara sha, ba ƙaramin kuɗi ba ne. To don haka mijina ce ci gaba da yi Maryam, Allah ya mana buɗe na alkhairi.
Shugaban ƙungiyar ci gaban kasuwanci da masana'antu na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Alhaji Bashir Abdullahi, ya ce a yanzu dai sun mai da hankali ne ga horar da ɗalibai na sakandare kan ƙananan sana'o'i da za su girma da shi su dogara da kansu.
Wannan tafiya da muke yi, alhamdulillahi, akwai ci gaba ciki. Akwai yara da muka koyar da su, don muna da makaranta guda takwas, muna da ɗalibai da suka kai 1,800 daga wannan makarantun. Kuma mukan koya musu, yara ne wanda sukan fara sana'ar ma ba sai sun sa jarin kobo ba, sukan kirkira ko su innovate, abin da ake kira innovation ko creation. Suna iya kawowa su gwada su yi, suna kuma cin nasara. Muna da yara da yawa wanda suke sana'a yanzu, ba su je university ba, sun buɗe business su suna yi, kuma abin su yana tafiya da kyau.
Kamar wa'anne irin sana'o'i kenan?
Eh to, misali yanzu akwai, muna da yara da suka buɗe bakery. Wani yaron da ya buɗe bakery yana ɗaukar nauyinsa da iyalansa. Kusan baban shi da mamansa suna aiki, yana biredi da su cake. Babansa da maman shi suna aiki a ƙarƙashin sa ne. Yaron nan bai fi shekara 20 ba. Ya gama secondary school shekara 2 nan da suka wuce. Ya yi abin Tudun Wada, gwamnan secondary school Tudun Wada, wanda makarantar tana ƙarƙashin mu ne. To ya yi wannan. Akwai yarinya Joy Amos, ita ta koma hair dressing ne. Babanta ya daɗe da gina gida, amma lokacin da ta fara yin abinta, da ta zo ta shiga wannan sana'ar, Allah ya taimake ta ta kammala. Tana nan da yawa dai ire-iren sun, zan kira sunansu a nan sai daɗe muna yi. A cikin yaran da muka koyar da su daga 2018 zuwa yau, muna da yara da muka koyar da su sun fi 400. Kuma Allah ya taimake mu, muna da wani organization, German International Cooperation, wato GIZ, wanda aka santa, wanda ita ce mu ta assasa mu muka hau kan waɗannan abubuwan muke wa yara.
Kayi maganar GIZ wanda take tallafa muku, kuma ita kamar za a ce ƙungiya ce mai zaman kanta. To amma idan muka dawo ɓangaren gwamnati, ita gwamnati akwai tsare-tsaren da ta sa, ta yaya aka yi ba a taimaka muku, ko kuma wannan tallafi da ake bayarwa na inganta masana'antu baya kaiwa kanku?
Gwamnati dai ta nan jihar Plateau ne ba za mu dai raina ba, amma dai yanzu ta ɗauki policy na entrepreneurship policy ta sa a cikin abubuwanta na aikinta a kai. Na biyu, muna dai roƙon ta gwamnati a ce ta sa mana hannu, tana taimakawa mu BDC nan, Business Development Committees na local government, don taimakawa su ga cewa muna wuce inda muke yanzu, kamar yadda na ga Ogun da Niger suke yi. Ogun State sukan ware wani kuɗi duk wata sukan ba BDC a local government. Mu dai Jos North local government ba mu iya gode wa local government din da yake ta ba mu office a secretariat ɗinta, kuma gashi Allah ya taimake mu muna ƙoƙari muna ga cewa yaran suna tashi. Sai dai wayansu makarantun da muke cikin Jos North din ba su cika sanyi ba, ba su ba sa son su wannan program din. Misali, idan ka ɗauki yaro wanda ya je yake university, in ka ce maka sana'ar 2,000 ba zai iya maka ba. Sana'ar da zai sa jari na 2,000. To yan secondary school ɗin nan kuwa suna wannan yaran su suke da basira da sauransu, ba sa ƙi, ba sa da kyama ko lalacin da ba za su yi wannan sana'ar ba.
Gwamnatoci a Najeriya sun samar da tsare-tsare don samar wa mata da matasa ayyukan yi don dogaro da kansu. Mai fashin baki kan lamura a Najeriya, Muhammad Bashir Abdullahi, ya shawarci gwamnatocin ne kan su riƙa sanya ido don tabbatar da waɗanda aka yi shirin domin su sun amfana.
A Najeriya muna da matasa sama da mutum miliyan 100 da wani abu. A taƙaice sai ga yawancinmu idan muka yi karatun muka gama babu wani aikin yi. Sai ga mutum ya tsallake ya tafi Turai. Duk ba wani abu ne, rashin abun yi ne da kuma tallafa musu da ya kamata a yi. Inda ana tallafa mana, to har ga Allah za mu zauna mu gina ƙasan. Ƙasar ma wallahi Gunda aka ce ka je ba ka ma sha'awan zuwa ba.
Akwai wayansu tsare-tsare da ita gwamnati ta sa musamman wa na tallafa ma matasa da marasa ƙarfi. Kana ga kamar wayannan ba su tallafa ma 'yan Najeriya wajen farfado da tattalin arzikinsu ba?
Eto, zan iya cewa sun tallafa ma wa'yansu kuma ba su tallafa ma ba su taimaki wa'yansu ba. Saboda ni kin gani, ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda suka dinga irin wa'yannan program ɗin. Yawanci in ka je ka ji an ce wane bai samu ba, wance ba ta samu ba, ya ji to me damuwan? Damuwan sai ka ga gwamnati ta ce ta sake wannan kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan bai zo ga mutanen da ya kamata su zo su samu wannan abun ba. Mutum yanzu idan kika ɗauki ƙaramin kuɗi kika bashi, wallahi ya sana, wallahi zai iya yi. To amma menene ya zo ya yi wannan irin kamar su NGK ɗin nan duk an apply ɗin su, amma ba a samu ba. To kullum kawai dai ka jana ce a'a, sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, har da ƙarshe sai ga mutum ya gaji. Yawwa, to da irin wannan abubuwan yana daɗa dunkushar da matasan Najeriya akan abubuwan da ya kamata a ce an samu an yi abu kuma mutum ya dogara da kanshi. Ya kamata muna kira gwamnati su san cewa wayannan program da suka yi kaddamar da su ga 'yan Najeriya, har ka Allah wa'yansu ba sa zuwa gurin da ya kamata su je. Sai mu rasa me damuwan. Kuma ko kanmu in ba mu zo cikin midiya mun faɗa mun gaya wa gwamnati ga halin da ake ciki ba, ba za su sani ba.
Miliyoyin matasa da suka rungumi irin waɗannan ƙananan sana'o'i sun yi hamdala da bayyana cewa ya fiye musu jiran aikin gwamnati da ba shi ko kuma masu ido da kwalli ke samu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
A gaida Zainab Babaji, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Eagles ta kasance ƙungiya ta ƙasa mafi tsada a nahiyar Afirka, cewar wata ƙididdiga ta kasuwancin 'yan wasa. Najeriya, wacce ta sami lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka sau uku a tarihi, yanzu haka tana ta 13 ne a jadawalin mafifitan ƙasashen duniya ta haujin ta maula. To amma ita ce ke kan gaba wajen 'yan wasa masu tsada da ke taka leda a sassa daban-daban na duniya. 'Yan wasan ƙasar da dama ne suka mamaye manyan ƙungiyoyin gasannin League League na Turai, yayin da kuma da dama daga cikin su tauraron suna haskawa da sunan 'yan Najeriya. Mafi shahara daga cikin su a halin yanzu shine Victor Osimhen da ke taka leda a ƙungiyar Napoli ta ƙasar Italiya, wanda yanzu haka yake jan hankalin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya, waɗanda wasu su matuni suka zuba komar farautarsa. Babban labarin da ke tambari a duniyar ƙwallon ƙafa yanzu haka dai shine sallamar da ƙungiyar Chelsea ta Ingila ta yi wa mai horar da 'yan wasanta Graham Potter, bayan shugabantar ƙungiyar na tsawon wasanni 32 kacal. Sallamar ta kocin dai ta zo ne jim kaɗan bayan kashin da ƙungiyar ta Chelsea ta sha a gidanta daga Aston Villa da ci 2-0 a wasan gasar Premier a ranar Asabar. Da alama kuma matakin sallamar kocin ya faranta ran magoya bayan ƙungiyar da dama a faɗin duniya, inda wasu su ma suke ganin akwai alamun ƙungiyar ta lashe gasar zakarun Turai ta bana, la'akari da tarihin ta na lashe gasar.
Sunana Alhaji Kabiru Sanyinna daga Sokoto. To, hakikanin gaskiya gaskiya na ji daɗin saboda canza shi Graham Potter da aka yi. Gaskiya club ɗin Chelsea ma ba tun yanzu ma ya kamata a ce an canza shi ba. Amma sun ɗau matakai na hankuri da kuma ba shi dama kowace iri. Wanda Graham Potter gaskiya tabbatar da cewa ya kasa. Kuma canjin da an kai mai ya an yi shi bisa cancanta. Kuma muna godiya ga club ɗin Chelsea da suka canza mana shi. Abinda addu'an mu yanzu, Allah ya ba mu manaja wanda zai gyara muna club ɗin nan, ya san yadda zai formation da kuma harkar yadda zai sa 'yan wasa a tsara su yadda za su iya cin wasa. Kuma insha Allahu, ga alamu insha Allahu mu za mu Champions League bana, insha Allahu, ga wanga canji da muka gani.
Kana maganan ku ci Champions League, alhali yanzu kuna ma kusan na 11 a kan teburin gasar Premier. Akwai wani dabo ne da za a yi wanda zai sa ku ci wannan kofin?
Wato Mallam Murtala, abin da annan wato shi club din Chelsea ala kulli halin lokacin da duk ka ga yana tangal-tangal a wasan gida ta Ingila, to ga wannan shekara sai ya ba da mamaki ga wasan zakarun Turai. In ka duba a shekarar da muka ci Champions League against Bayern Munich, Champions League din da muka yi na farko, ba wani abu muka yi na wanda yake a zo a gani ba. Lokacin muna cikin matsaloli muka je muka ci Champions League.
Wannan shekarar ma ta Champions League ɗinmu na biyu da muka ci, shi ma against Man City, shi ma kaga irin yadda mun ka rinka faɗi tashi faɗi tashi, aka zo aka samu canjin coach. Sanadiyar canjin coach ɗin shi ya kawo ya ba mu dama, Allah ya taimake mu muka zo muka ci Champions.
Madalla a gaida Murtala Faruk Sanyinna. To yanzu kuma ga nasiha akan tasirin azumin watan Ramadan.
Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya jama'atul muslimin. Ni ce Malama Isma daga nan makarantar Hayatul Islam a Birnin Konni. Zan yi tunatarwa ne akan wannan wata da muke ciki mai tarin albarka. Watan azumi wata ne mai tarin albarka. Wata ne wanda Allah ya saukar da Qur'ani a cikin shi, Qur'ani mai girma. Kuma Allah ya umarce mu da yin wannan azumi, kuma ya saukar da aya sukutum. Kenan wannan azumin da Allah ce mu ya saukar da Qur'ani daga cikin shi, ya kamata mu yi unhwani da damuwar mu. Azumi ibada ce, ibada ce kuma mai girma. Yana daga cikin rukunan musulunci da Allah ya wajibta akan musulmai. Ya wajiba akan mai kuɗi, ya wajiba akan talaka. Kenan ya kamata azumin nan mu kiyaye, idan ya zo mu samu mu yi ibada a cikin shi, mu zamanto muna daga cikin da bayan da Allah ke ɗauta daga barin shiga wuta. Duka ibada ana ba da ladarta, amma Allah ya ce azumi nashi ne, shi ɗaya ke da sakamakon azumi. Kenan wannan azumin da ya samu muke ciki muna ibada a cikin shi, ya kamata mu yi unhwani da damar mu. Mu rinka karatu Alkur'ani a cikin shi, mu rinka zuwa wurin tafsiri, akwai sadakoki da duk abin da ya kamata. Ya kamata mu kiyaye baki da idanu da kunnuwa, duk suna azumi. Kenan ba mutum sai ya barci ne ko sha ba yake ɓannata azumin shi ba. A'a, ya kamata mutum ya kiyaye ganin shi, ya kiyaye jin shi, ya kiyaye tunanin shi. Wa'annan duk su wa'annan gaɓari suna azumi. Kenan ya kamata mutum ya kiyaye, ya tsaya shi tsoron Allah, mu aikata daidai, musamman mu mata muna da wasu tabi'o'i wanda ba su kamata ba. Mu zauna muna labarun banza dohi, wani kallace kallace duk ba namu ne ba. Kenan a kiyaye, kuma a rinƙa maza biyayya. Tunda duk ibada da mace za ta yi, idan ba ta yi mishin ta biyayya ba, ta yi aikin banza. Mazajen nan a yi hankuri da su, a zauna da su zaman lahiya. Abin da suka kawo miki, ki sa hannu biki amsa. Ba dan ganin wance ta yi kaza ba ce sai kin yi, a'a, hali bai zan guda ba. Alhamdulillah.
To madalla, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Malama, taƙaice tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a gidansa na kasaita da ke New York, wato na Trump Tower kenan, inda ake sa ran zai kwana kafin gobe Talata, inda zai mika kansa kan tuhumar aikata laifi irin shi na farko da aka yi masa. Ba a san dai yadda bayyanar ta Trump za ta kasance a gaban kotu ba, amma dai lauyoyinsa sun ce ba zai karɓa laifin da ake zarginsa da shi ba. Wata kafar yada labarai mai goyon bayan gwamnatin Taliban a Afghanistan ta fitar da wani faifan murya da ake zargin shugaban wani ɓangare ne na ƙungiyar IS yana bayyana irin gagarumar asara da ƙungiyar tasa ta yi. Shahab Al-Muhajir, mai da'awar shugabancin IS Khorasan ko kuma ISIS-K a taƙaice, ya faɗa a harshen Pashto a wani sako da ya aiki wa kungiyarsa cewa mayaƙan mu kalilan ne suka rage da rai, kuma adadinsu bai fi a ƙirga da yatsun hannu ba. A yau Litinin ƙasar Philippines ta bayyana karin sansanonin sojan ta huɗu da Amurka za ta iya yin amfani da su, waɗanda kusan ya ninka adadin da aka shata a yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa da ke da manufar ƙarfafa da ɗaɗɗen ƙawance a tsakanin ƙasashen biyu. Faɗaɗa yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsaron tana bayyana irin muhimmancin Philippines ga ƙasar Amurka da ta yi mata mulkin mallaka, wanda kuma ke zuwa a daidai lokacin da ake samun ƙarin damuwa kan ayyukan China a kudancin tekun China da kuma takaddama kan Taiwan mai cin gashin kanta. Wata bita.